Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ashe ba tun yau Sarkin Waƙa yake yaƙi da Kantawaye ba, 'yan Nijar sun sa baki a maganar. Bayanin Maryam Booth. Wata waƙa da muka ci karo da ita a shafin YouTube na Naziru Sarkin Waƙa mai suna Kantawaye da ya yi shekaru 3 da suka wuce, ya tabbatar da abin da mawaƙin ke faɗa ya daɗe yana damunsa. Inda a cikin waƙar take bayyana yadda ake lalata da 'yan matan da ke ƙwalla Faransa sai sun yi fim suke bin daraktoci, su kuma su yi lalata da su don su sa su a fim. A yayin da wannan batu na Naziru ke ƙara ƙona ran 'yan fim ɗin, su kuwa sun himmatu wajen ƙalubalantarsa. Inda producer Alhaji Sheshi ya lalubo wasu bidiyoyi da ya ce a TikTok ya ci karo da su, na wasu matasa da ke ikirarin Nazirin macuci ne, har mai gadin gidansa sai da ya bar gidansa saboda rashin biyan sa haƙƙinsa. Inda ya wallafa bidiyon a ƙasa kuma ya rubuta, "Falyaqul khairan aw liyasmut," in ji Annabin Rahama yake cewa, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Haka ma Bahaushe ya ce, idan baki ya san me zai faɗa, bai san me za a maida masa ba. Haka nan nake ta tafiya a birnin TikTok ina ganin mutane suna ta tofa albarkacin bakin su akan tsohon sarkin waƙa, tsohon sarkin Kano, game da cin zarafin da ya mana da rashin adalcin da ya mana a kafar sadarwa. Sai dai duk da wannan tone-tone da ake ta yi wa sarkin waƙar, har yanzu shine mai rinjayen magoya baya a cikin mutanen gari 'yan kallo. Idan za mu yi la'akari da abubuwan da ake cewa a sashen tsokaci da shafukan Facebook da TikTok da sauransu. Inda ake ganin kama-kama kawai 'yan fim ɗin suke da borin kunya. Wasu kuma sun gamsu da cewa Nazirin da 'yan fim ɗin duk za mu ce ta tadda mu je mu, shi yasa suke ta tona wa kansa asiri. Cikin masu wannan furici har da wani ma'aikacin gidan talabijin ɗin mazaunin ƙasar Nijar, Almustapha Mato Tasawa, inda a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok ya bayyana 'yan Kannywood ɗin sun saki Allah ne shi yasa gayyarsu take shirin watsewa. Inda ya bayyana suna da masaniya duk irin badakalar da ake a masana'antar, wanda in ba su gyara ba rana ɗaya za su ji fat bom ya tashi da su sun tarwatse.
Yawa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ganin da Allah ku daddaga ku kiro mini, yawa, ku yo mini kiran sarkin waƙa, yana kusa ko? Yawa, daddago mini mai shadda. Yawa, inan Ali Nuhu na nan ɗan daddago mini shi. Yawa, na Baraska shi ma daddago. Kai daddago mini dai kowa na a Kannywood maza da mata. Yawa, duk suna kusa ko? Yawa. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ganin dai idan muka diba mu dai 'yan Nijar ne. Sannan kuma muna cikin masoya na gaba-gaba na harkar wannan ta Kannywood. Amma yanzu wannan cece kuce da ake yi bisa kan ita wannan baiwar Allah dattijawa. Sai mu ce 'yan uwa, idan da Kannywood na yin fina-finai na faɗakarwa bisa kan addinin Musulunci, zamantakewa, tarbiyya ta Bahaushe, yanayin rayuwa da sauransu, mun yarda. Amma a yanzu Kannywood abin da suke yi ɓangaren fina-finai, ban ce duka ba, ni zan ɗan raga wa'ansu, wallahi ba tarbiyya ba ce, rushe tarbiyya ne ga baki ɗaya. ‘Yan uwa, ai alƙawalin Allah ne. Da an saki hanyar gaskiya to matsaloli za su dinga shigowa. Kannywood, kun saki hanyar gaskiya, dole ne tsakankaninku yanzu ya ku ya ku, ku fara cin junanku haka, ku fara tona ma kanku asiri, ku fara ma kanku abubuwan da ba su ba ne. Idan ba ku gyara ba kuma, kamar bom ne. Akwai lokacin da Allah zai watsa lamarinku gabaki ɗaya fak, in ya so kowa ya huta. Lokacin da ake yin gaskiya ake adalci, me yanzu ina gaskiya take? Ina gaskiya take? Da abin da ke faruwa iya gwalgwado, ko da a ce mu Nijar muke, muna da labarin shi. Sannan kuna ƙetararwa daga Najeriya ku zo Nijar. Duka littattafanku gabaki ɗaya wa'ansu muna da su, ba mu cewa duka, don sanin duka gabaki ɗaya sai Allah. Don haka in kuna so ku yi adalci ku gyara ma juna. In kuna so komi ya je daidai ku gyara ma juna. In kuna son haɗin kai ku gyara ma juna, ku yi adalci da juna. Idan ne kuka tafi a haka ɗin, to ku tabbata da cewa ɗan lokaci kaɗan ne ya muku saura. Wallahi sunan ku sori. Pap, za ku ji komi ya wace shi kenan. Allah ya daidaita. Kuma wannan baiwar Allah Latijuwa, muna ƙara baki hankuri. Mu muna dibin kina nan kwashe da gidaje da motoci Saudiya kina ta biya ma kowa. Ashe baiwar Allah 2,000, 5,000. Kakakakakak, Kannywood.
Za mu iya cewa wannan wata dama ce da wanda ba a san shi ba ma za a san shi ta hanyar tofa albarkacin bakinsa, wanda kuma ke kullace da wani ya samu damar da zai fito da ta cikinsa. Wata jaruma da ta bayyana ita ma ta daɗe a fim, amma saboda bata ba da kanta ba, ba wanda ya santa. Ta tabbatar da ana haka, inda ta goyi bayan sarkin waƙa gami da yin martani ga masu ƙalubalantarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ka ce fim ya mana riga?
Ya mana sutura, ya mana wando. Fim ya kai mu duk inda bamu taɓa tsammani ba. Har gidan shugaban ƙasa ya kai mu. Eh, fim ya kai mu gidan shugaban ƙasa. Amma ba ta hanyar fim muka je gidan shugaban ƙasa ba. Mun je ne ta hanyar mawaƙa kuma ta hanyar waƙa. Sannan kake cewa fim ya mana riga, mana wando, ya mana sutura. Fim bai mana riga, mana sutura ba, ya mana wando ba. A cikin fim ɗin ma ai sai ka bada kanka sannan ake yi da kai. To mu ban bada kanmu ba, shi yasa bai mana riga, bai mana sutura, bai mana wando ba. Sannan kuma da kake cewa har miliyan 1 ana badawa, ban taɓa gani ba, saboda ni ba a bani ba. Da kake cewa haka. Sannan wata shekara na nawa ina cikin industry ɗin? Shekara na nawa ina cikin industry ɗin? Wa ya san ni? Na tabbatar na yi fina-finai sama da 10, amma har yanzu sai wanda kuke so kuke ɗaukowa kuke sakawa a cikin industry. Sannan zaka buɗe ka ce wani wai fim ya mana riga mana wando. Dala.
Daga ɓangaren Maryam Booth kuwa, ita ma ta fitar da nata bayanin, amma ko da muka je shafinta, ta riga da ta goge rubutun. Amma mun samu kwafin shi daga shafin Kannywood Celebrity. Kannywood Celebrities sun wallafa cewa Maryam Booth ta sanya baki a maganar da Nazir Ahmad yayi na cewa ana lalata da mata kafin a sanya su a fim. Ta faɗi kamar haka: "Ni 'yar fim ce, 'yar drama, 'yan nanaye kamar yadda kuke kiran mu. Ina kuma alfahari da haka. Sannan ina alfahari da kowa a masana'antata, wanda wannan shine abin da nake so kowa ya sani. Abu na biyu, dan Allah idan har mutum zai yi zargin sa, to a dinga bada misali. A ce a misali wane da wane saboda a fidda kokwanto. Har ila yau, idan har wani ko wata yana so ya kawo rayuwata ta ƙashin kaina ya buga misali da ita akan abubuwan da ke faruwa. Tambaya ta anan shine, shi waye da zai hukunta ni? Rayuwata ta ƙashin kaina ta wuce, kamar yadda bani da wani iko a cikin taka rayuwar. Amma in kana son ɗaukar matsaloli naka aza a kanka, to ga fili ga mai doki, wannan matsalar ka ce kuma ruwanka ne. Sannan wani abu da na sani shine, babu wata yarinya da za ta fito guda ɗaya ta ce sai da wani ya yi amfani da ita ya sa ta a fim. Idan kuma akwai, a kawo ta, zamu taya ta tabbatar da cewa an hukunta shi daidai da yadda ya kamata. Haka zalika, idan har kana ganin masana'antar ba ta tafiya yadda ya kamata, ka zo ka sa kuɗinka ko ka shiga ka gyara. Sannan a matsayina na mace wacce na girma a masana'antar Kannywood, domin tun ina da shekara 8 na fara har yau. Da wanda na samu da wanda suka same ni duka ahalina ne na rayuwa. Wannan wani abu ne da ba zan taɓa iya canjawa ba, kuma ina alfahari da haka. Ina ƙalubalantar duk wanda zai tashi ya interview yau, wannan ya ce ai yan fim ba ma taimakon junanmu ta harkar kuɗi, ko wannan ya ce ai matan sun fi kuɗi saboda kaza da kaza. Duk masana'antun fim na duniya ba da zamani suke tafiya ba? Hollywood, Bollywood, kai hatta Nollywood kwanan nan an yi kes irin haka. Ana cewa mata sun fi kuɗi saboda kaza da kaza. Tallukan kamfanonukan da suke samu fa, business ɗin da suke fa bayan fim, duk ba a ganin wannan? Bari in koma baya kan asalin maganar. Kwata-kwata ban yadda da maganar cewa yarinya ba za a saka ta a fim ba har sai an yi lalata da ita. Wannan ba gaskiya bane kuma ban yadda da shi ba. Ina da ja akan wannan. In kana son ka nuna ɓacin ranka, na ban maka sashen tsokaci, saboda kowa yana da 'yancin yin magana.
Jama'a, akan wannan al'amari da yake faruwa, ya kamata kai to kamar ido na yana zuba. Ya kamata mutane su fito wa ido na hawa yake. Ya kamata mutane su fito. Wa furfuran nan dawowa ta ne? Wasu maganin ba karɓuwa. Allah ya kamata ya makarin magani ya ce yana yi kaza. Ya kamata mutane wannan hanci, alhamdulillah. Ya kamata mutane su fito.